I found that life has been achieved by doing the right things, and it's going successfully when building a concrete bridge across to the failure. But the first building bridge is know yourself, who you are in mind, I mean inside. Does your heart good or bad? Does your character or habit are going well? You can't go and ask the world that am I good in mind? No. You have to tell the world that you are good in mind. Clearing mind is the first thing required when building bridge. The second thing to be considered is, what am I doing? What am I doing? Does that thing make things? Does it benefit others? And what they have learned or achieved from it? The third thing when building bridge across the failure is be more determined, more active. Always focus on what you are doing. Don't get angry or tired or feeling fear, because you can't achieve your goal when you are feeling fear or risk all the time. Number four in building bridge of success is ready to face the challenges. Sometimes unexpected challenges may come to you, so you have to know the process and the strategies to face them. Number five in building bridge is manage your failure, because failure may occur to you in your road to success. In your road to success, maybe in the final stage, but don't give up and don't get quiet. Again you are doing, because many scientists have conducted thousands of experiments and they have failed, but they didn't matter. They continually apply. They continually apply the process with adding some changes and corrections. And at the end of the day, they have achieved what they have expected. These are the five things you need to have when building your bridge across failure and achieve to success. Thanks for watching. Lallai na gano cewa kuma na fahimta cewa rayuwa tana cimma nasara da yin abubuwa da suka dace, sannan kuma ana samun daidaito da tafiyar da al'amura cikin yadda ya kamata ta hanyar gina gada da take mai ƙarfi akan rashin nasara. Amma da farko abin da muke buƙata wajen gina gada ta nasara shine mu san wane ne mu, me nake yi, wane ne ni, wane ne ni a zuciya. Shin zuciyata daidai take ko ba daidai ba? Ɗabi'ata daidai take ko halayyata suna tafiya daidai? Ba za mu taɓa zuwa mu tambayi mutane cewa shin mu mutane ne na gari ba? A'a, sai dai mu nuna musu cewa mu mutane ne na gari ta nasara. Na biyu, daga cikin abin da muke buƙata wajen gina gada ta nasara shine me nake yi? Shin wannan abin yana da ma'ana kuma zai amfani wasu? Kuma me za su fahimta ta dalilin wannan abin? Abu na uku da muke buƙata wajen gina gada ta nasara shine mu zama masu jarrabawa a kodayaushe. Mu zama kodayaushe cikin ƙoƙari ko cikin dagewa da jajircewa. Kar mu gaji kuma kada mu ji tsoro, kuma kada mu sawa kanmu cewa ba za mu iya ba. Saboda ba za mu samu abubuwa da muke nema ba idan har muna tsoron nasara ko faɗuwa a kodayaushe. Abu na huɗu da muke buƙata wajen gina gada ta nasara shine mu shirya cimma ƙalubalen tarar da ƙalubalen mu shirya tarar da ƙalubalance ƙalubalance. Wani lokacin ƙalubalance ƙalubalance waɗanda ba ma tunani lallai za su zo mana. To sai mun san dabaru da hanyoyi da za mu bi wajen riskarsu, wajen yaya za mu magance su. Abu na ƙarshe da muke buƙata wajen gina gada ta nasara shine mu shirya tattalin faɗuwarmu ko kuma rashin nasararmu. Saboda wani lokacin mukan ƙirƙiri abu ko mu so mu cimma abu, amma da ƙarshe sai mu samu faɗuwa. To kar wannan ya sa mu karaya ko mu kasa, a'a, mu ci gaba da jarrabawa. Likitoci ko kuma masu hikima da dama sukan jarraba abubuwa sau da dama kuma su faɗi, amma ba sa damuwa, sukan ƙara gwadawa akan lallai suna buƙatar su ga sun cimma nasara.
Hakan shi yake taimaka musu wajen su ga sun ƙara maimaita abin tare da yin wasu 'yan gyare-gyare don ganin sun cimma nasara. Wannan shine abubuwa biyar da muke buƙata wajen cimma nasara akan abubuwan da muka sa a gaba. Barkanmu da sauraro.